Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Rikicin Rarara da 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Zazzafan raddi zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bisa waƙar da ya saki ta cin mutunci ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta ƙorafi a kan waƙoƙin Rarara ɗin. Haka zalika sun fito suna ta mayar da martani a kan mawaƙin. Haka zalika su ma sun mai wata zazzafar waƙa ta cin mutunci da shi da mahaifiyarsa. A yanzu haka dai Rarara yana cikin wani hali sakamakon yadda ya taɓo 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka suka bayyana cewa ba za su bar shi ba, domin idan suka gan shi ido da ido to sai dai a haifi wani ba shi ba, domin sai sun ga bayansa. Har yanzu duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana jin haushin mawaƙi Rarara bisa waƙar da ya fito ya ta cin zarafi ga shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka za mu kawo maka wani cikakken rahoto wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan raddin da aka tura zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Amma kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, zazzafan raddi zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bisa kalaman da ya fito ya yi a kan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani, wanda idan ba za ka manta ba ya bayyana cewa dama zai saki wasu waƙoƙi na cin zarafi ga shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, muddin bai sauka ya ba wa tsohon shugaban ƙasar Nijar ba Bazoum kujerarsa. Shi ya sa a yanzu haka ya fara sakin waƙoƙin. Wa'adin kwanakin da ya ɗiba sun cika, hakan ne ya sa ya saki waƙa ɗaya, sauran suna kan hanya. Sai dai kuma a halin yanzu mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa wannan waƙar da Rarara yake saki rigima ce wadda ya taro ba zai iya kare kansa ba, domin kuwa 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar muddin suka yi ido huɗu da shi to sai sun ga bayansa. Kamar yadda a yanzu haka ga wani zazzafan raddi, ka tsaya ka saurara ka ji yadda abin ya kasance. Amma mai sauraro, kafin ka saurari wannan rahoton, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Barka jama'a, da fatan kuna lahiya. Baraki na bawan Allah ne, artist na Niger, artist na duniya. Donc, na ga mutane da yawa sun yi tagging kina bisa kan harkokin wani mawaƙi na Najeriya wanda ya zagi shugabannin presidentin ƙasar Niger, Son Excellence Abdurrahman Tchiani. Mutane da yawa sun yi tage na suka ce a ya kamata a ɗauke shi da zafi-zafi. Na ce to, na ji ba na ƙi ba, kuma bai yi daidai ba tunda shi lattijo ne. Amma irin su ga waɗanda suka san harkokin politik, irin su sa su ne ake ce musu ka yi kaza, déjà suna da laifuka, in ba su yi ba a ce musu za a musu kaza, sai su yi. Ba wannan duka bai sa a ce a yahe mishi. Amma ni abin da na so in ja kunne bisa kan shi, tambayoyi ne da na so in yi tukuna. In aka bani amsa cikin TikTok kin wannan, sannan ni sai in ga to miye ya kamata a yi. Tambaya ta ta fari: wane ne yawancin mutanen da ke bin Rarara har yayi suna? Wace ƙasa ce Rarara yake da fan da yawa har suka sa shi yayi over?
Ɗaya. Tambaya ta ta biyu, wace ƙasa ce ta ɗauki miliyoyi ka miliyoyi ka miliyoyi ka ɗaruruwa gaban idanunmu muna gani aka ɗauka aka bashi wannan artist kin? Wace ƙasa ce ta bashi wannan kuɗin? To dama ƙarfin artist kuɗi da mutane. In kana da kuɗi, kana da mutane, kana iya yin komi. Sai yanzu ƙasa guda ta bashi kuɗin, ta bashi kuma mutane, mutane suka bi shi kamar me. Yanzu da ya yi ƙarhi sai wasu suka ɗauke ƙarhin, tunda ba ɗan ƙasar ku bane, ba ɗan Nijar bane ko. To yanzu ƙarhin nan sai ƙasar shi take unhwani da ita ta cuta ma ƙasar da ta kama mai. Kun gane? Ni ban san ba, hira ta wuya ganowa gare ta fa. Wata irin hira nake ban san ba dai, na san dai yalla an gane. Wanda su gane a commentaire to, wanda ba su gane ba kuma ta. Ni yanzu aka bani amsar tambayoyin nan, sannan sai a nemi maganin. Eh. Amma kun ci da kare, kun ba shi ruwa, kun ba shi nama, ya yi mai, ya yi kitse. Mu muna makwabta ba a bamu ba, muna gidan ba a bamu ba. Aka ba karen makwabta nama, ruwa, mai, soyayya. Karen makwabta sai ya yi mai, sai ya dawo yake neman ya cije 'yan gida. Ai, ni da ke cikin gida an bar ni da yunwa. Ba man ciwo ba, an taɓa babana, amma baba ban ko da ba babana bane na yanzu kenan da ba a iya haɗa shi. Amma da aka dawo kan mana 'yan ƙasa fan ko da kuka hison 'yan can, ai sai ku ce kuma to ya ne. Ku ba 'yan ƙasar ku so, ku ba 'yan ƙasar ku kuɗi, 'yan ƙasar ku su girma su kare ƙasa. Magana ke.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji irin raddin ga aka tura zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana ra'ayinsu. To a yanzu haka kai ma mai sauraro, me za ka iya cewa bisa waɗannan labaran da ka saurara? Muna fatan Allah ya ci gaba da tsare mutuncin ƙasashenmu. Amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa.